Yanzu al'umma, yanzu wannan mutane da kuke gani mahaifi ne da mahaifiya da yaron su. To abin da ya faru, rundunar 'yan sanda jihar Kaduna ta yi sanarwar cewa akwai wani yaro da aka tsinta an kai shi wata jiha an sayar da shi, sai Allah ya ba su sa'a suka dawo da shi. Bayan an yi sanarwa sai aka kira su, suka zo suka karɓi yaron su. Ana miƙa musu yaron su kuma wasu tun daga Lagos, wata dattijuwa ta ce ina ai jikanta ne da aka sace daga jihar Lagos aka ba wasu. To abubuwan sun bambanta, waɗannan sun ce sunan yaron su Mustapha shekarar shi 4, waɗannan sun ce sunan yaron su Yusuf shekarar shi 3. To yanzu akwai Muhammad Salisu shine mahaifin wannan yaron da kuma Salamatu Musa. Mun zanta da su ya aka yaron ya zama nasu da kuma yadda suka ji bayan an ba su yaron kuma aka ƙara cewa ba yaron su ba.
Ina wurin aiki, bayan mun zo nan mun samu yaron nan an ba mu shi. Yanzu na wurin aiki sai aka aika aka ce ai wai wasu sun zo sun ce wai yaron su ne. Wanda ni kuma na tabbatar jini na ne, ga uwarsu nan, ga yayyunsu nan muna tare da su. To mun samu labarin sa a Mando, ta ɓangaren mai unguwa Mando, shi ya fara samun yaron na ya miƙa shi ga sarki, sarki ya kawo mana. Da sun so su case ɗin ma ta da shi ya riga ya kawo case ɗin nan, saboda haka su ba za a tsaya tambanan za mu taho da su. To alhamdulillah da muka zo ba mu samu mun shiga wurin ma'aikatan ba ma. Sai time da DPO ya fito da kanshi, da ya fito da kanshi shine sai ga sarkin Mando ya haɗo mu gaba ɗaya da su muka taho nan. Amma farkon ganin yaron, mun fito masallaci ranar Juma'a, ranar Alhamis da asuba ƙarfe 6, sai na ga foton yaron a waya. Da na ta yi ga foton Yusufa, su suna doubting ma ba shi ba ne. Na ce ba ya zan haifi yaron gan shi kuma ne ba zan iya gane shi ba, ba zai yiwu ba. To so muna zuwa sai muka tabbatar da yaron mu ne. Muna zuwa nan kuma dukkan duk wani jami'in tsaro da muka haɗu da shi zai ce tabbas ai wannan ba sai an yi wani bincike ba, daga ganin shi da yayyinsa an sanar ne. Ka ji yadda abin yake.
Yanzu wani hali ake ce, wani bincike aka yi aka tabbatar da
Yanzu muna gida ne sai aka ce mana wai wasu sun zo suna labarin cewar an ga ɗansu amma an ɗauka an ba wasu. Shi yasa muka ɗauko yaro, suka kira muka ɗauko yaro muka zo da su don su tabbatar da yaron su ne ko ba yaron su bane. Su da kansu suna ganin suka ce tabbas wannan ba ɗansu bane.
Bayan an ba mu shi a nan kuma mun koma gida, sai wasu suka zo daga baya suka ce ai yaro ana neman mu a gurin mu zo yaro nasu ne. Sai muka ce to bari mu kawo shi su gani in nasu ne, to mu dai mun san namu ne dama. Shi ne muka kawo shi, da muka kawo shi kuma suka ce ma ba nasu ba ne. Shi ke.
To kamar wani bincike aka yi lokacin da kuna gurin aka gano ba yaron ku ne?
Eh to, an ba sun kawo hoto, kuma mun kawo hoto, kuma ga yaro a gaban su. A hoton ma bai nuna ma iri ɗaya ba balantana ma, kuma sun gan shi ido da ido. Sun san cewa ba nasu bane, dukan sun ce ba nasu bane. To shine aka ba mu kaya.
To bayan kun ji bayanin nasu, to ba nan bayani ya tsaya ba. Ita ma dattijuwar da ta taso tun daga jihar Lagos ta ce wato jikanta ne aka sace, ta bayyana mai da ta ji labarin da kuma dalilin da yasa ta ce yaron ta ne, da kuma daga baya bayan an zo ta gane ba yaron ta bane, ma'ana ba jikan ta bane wanda take riƙe da shi.
To, mun zo lallai kam a yadda aka turo mana, sai saboda da muka zo kuwa ya zama na ɗan nan gaskiya an kawo shi ba shi bane ba.
To amma me yasa kuka ce yaron ku ne daga farko, me kuka gani?
Hoton da aka ɗora, tunda ni ka san ba gani nake ba. Da saboda haka duk ko da yaran gidanmu da suka ga wannan hoton yaron nan da ainihin wannan hotonmu na gurinmu da aka duba aka ce lalle wannan yaron shi ne. Lalle shi ne, lalle shi ne. To shine aka ta maganganu. To abin ma da ya kawo muka kawo yanzu ya zama na ban da lafiya kuma sai ya haɗe da sallah. Dalilin ma muka kawo yanzu ba mu zo ba. To shine a jiya muka zo kuma yau muka dangana da nan. Aka je kuma aka ɗauko yaro, gaskiya ba shi ba ne. To kaji bayani kenan. Yaro na Mustapha sunan shi. Wannan wata almaharin da zai kama watan gobe kenan, in ya kwana 25 shekara shi 2 da ɓacewa. To daga nan ba mu ƙara samun labarinsa ba sai wannan da aka watsa a duniyan nan, ana aka ga wannan hoto wanda yake daidai da nasa. To shine aka ɗauka kowa ko da yara gidanmu da suka gani sa suke cewa wane ya dawo, wane ya dawo.
To ka gani muka ce to wannan yaro lalle shi ne, kuma aka turo muku ya ku ainihin hotunan nasa wanda muke da shi a gida. To kaji bayani kenan, amma yaro a hannuna ya bata, ba a hannun da bata san komai ba ga bacewa yaro. Da ni ina ɗaki ranar Talata 25 ga watan Almuharram, ina zaune kimanin ƙarfe 8:15 a bayan windon mu. Ya fita, ita wannan ta fita ta kai caji, shi kuma ya bi ta. To yana kira na, yana ce masa yaka, yana baba, yana ce zo nan ɗan tsohuwa ka dawo gida. To ina ce mishi ɗan tsohuwa, ina ce ɗan zo nan ɗan tsohuwa, dare yayi, kar ka bi ta. Ina kiranta, yana kiran shi, yana kira na. Ya haƙuri, ka san har yanzu Hausan bai zauna a baki na ba. Ina kiran shi, yana kira na. To sai na ji abinka da baya jin yare, sai na ji mace ta tsaya a nan take ce mishi, in ta yi yaren ta yare ta ce mama, in ta yi yaren ta yaren ta ce mama. Su uku matar ta yi magana, ashe da shi take, ni ban sani ba tunda ba na gani. Kuma matar na imani ga Allah ta tabbatar ta san ni ba ni da gani, inda ina gani tunda windo abu ɗaya kaga ba za ta yi haka ba. To sai ku ta danka mai alewa a wannan, ta danka mai biski a wannan, biredin shi gutsure biyu a nan ta ya zuba shi. Dama shi al'adar su kenan, abin da ya koda nama ne a hannun shi, ka ba shi kayan tuwo zubarwa yake wannan naman, ya riƙe wannan kayan tuwon, al'adar shi kenan dama.
Yanzu kamar shekarar shi nawa da bacewa?
Na gaya maka wannan wata Almuharram in ya kama kwana 25, shekarar shi 2 daidai da bacewa.
To lokacin yana ɗan shekara nawa?
Shekarar shi 2 da rabi.
Allah ya sa a dace.
Dan yanzu a 2022 aka haife shi 18 da wata. Kaga ko yau ban san watannin da muke ciki ba amma Yawwa.
Kusan shekarar shi 4 kenan.
To misali haka yake.
To daga jin jawabin nata ne, DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, shi ma ya muna ƙarin bayani yadda suka samu wannan yaron, daga kuma ina suka kwato shi, da kuma yadda aka samu wannan tirka-tirkar ta cewa yaron su ne aka ba wasu.
Tabbas wannan lamari ya faru yayin da muka je muka ceto wani yaro bayan yunkurin saida shi, inda har ma an saida shi naira miliyan 2, kuma Allah ba mu nasara muka samo yaron, aka samo iyayen shi, muka zo muka miƙa ma iyayen shi wannan yaro. A bayan miƙa mishi aka samu wasu mutane su kuma daga Lagos suka kira mu suka ce ɗanɗansu ne muka ba da. Muka ce a to ai ku zo in haka ne. To baya haka suka dai ba su zo ba, suka dinga bi gidajen jaridu suna kai ƙara. Muka ce a to ai ba magana ƙara ba ne ba, za ka yi claiming yaro a social media ba, za ka zo ne ka yi ka ba da hujjoji a abin ga. To kuma yau Allah da ikon shi sun zo tun daga wannan Lagos, sun zo har yau an nuna an ɗauko yaron an kawo, sun tabbatar da cewa ba ɗanɗansu ba ne ba. So mutane su sa ido sosai yayin da muke tura hotunan bidiyon mu da wasu abubuwa, don muna bin duk dokoki da suka kare, kuma muna bin ka'idoji, muna yadda muke bi don mu tabbatar da iyayen yaro ba ƙaramin abin gaba ne ba. So kuma a wannan muna ƙara kira ga iyaye da su sa ido, a su ci gaba da sa ido, da kuma mutane su kasance duk abin da za ka yi a sa tsoron Allah a cikin shi. A yaron a nan Kaduna aka sace shi, kuma a nan Kaduna aka ga iyayen shi, kuma a nan Kaduna aka miƙa wa iyayen shi. Saboda haka kaga wani ya taso daga Lagos ya ce ɗan ɗan shi ne, kaga ai ba zai yi abu ne mai wuya. To amma tunda ba wai abu ne wanda za mu bari, mun gayyace su ɗin suka zo, muka ce to ga yaron. Dan muka bi wannan matakin da muke bi, in yaki sai a zo sai a matakin DNA, wanda likitanci inda fannin shari'ar likita ita ce za ta tabbatar da wane ne ke da ainihin yaro.
To al'umma, ko da masu hukumomi aikin da ya kamata su kenan, abin da ya dace. Lokacin da suka ce yaron su ne, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce su taso daga jihar Lagos din suka zo. Da suka zo suka duba, aka yi gwajin da za a yi da inda za a je, aka gano ba yaron su ba ne. To an mayar ma da su waɗancan na farko waɗanda suka ce yaron su ne, aka mayar musu da yaron su. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.